Jiya na yi karo da wannan bidiyon a TikTok, shine na saving din shi saboda in ce wani abu, don gaskiya abun ya matukar ban mamaki. Daga farko dai, duk wanda yake TikTok ya san wannan bawan Allah ba ɓoyayyen mutum ba ne. Mutum ne wanda a yau a duniyar TikTok ko duniyar social media babu wanda ya kai shi magana akan 'yan siyasa da kuma magana akan azzalumin shugabanni da wannan azzalumar gwamnati da muke ciki. A yanzu babu wani fitaccen ɗalibin ilimi ko malami addini wanda ya fi shi magana akan 'yan siyasa. Amma jiya when I come across this particular video, I was shocked, I was interjected, saboda abu ne wanda ya matukar bani mamaki. Shi yasa na ce dole in yi magana, in ce wani abu akan wannan bidiyon. Wannan bawan Allah baya yi wa malamai ko ɗalibin ilimi uzuri akan abun da ya shafi harka da 'yan siyasa. Kwanan nan ya yi maganganu ba irin, ya yi wani karatu, ba irin maganganun da bai faɗa kan Sheikh Kabiru Gombe ba, saboda sun je auren 'yar gidan Kwankwaso, ya kafe hotonsu, ba irin maganganu mara daɗi da bai gaya musu ba. Kowa ya ji irin maganan da ya akan Sheikh Sani Yahaya Jingir, ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kowa ya ji irin maganganun da yake yi akan malamin da suke da alaƙa da 'yan siyasa. Allahu Akbar! Shi za duk abin da za ka yi, in dai ba za ka yi shi da ikilasi, ka yi shi don Allah ba, sai Allah ya disgracing ɗinka, sai Allah ya kunyata ka. Wallahi Sheikh Albani Zaria rahimahullah, Allah Ubangiji ya gafarta mar, Namadi Sambo vice president ya je gidan Sheikh Albani Zaria, ya ce yana son magana da shi. Sheikh Albani ya ce ba zai yi magana da Namadi Sambo ba sai har an kira 'yan jarida. In magana zai yi da shi, ya yi da su 'yan jarida suna wurin, don su san abubuwan da suka tattauna su watsa a duniya. He gashi wannan bawa Allah yana ikirari shi malami ne, yana challenging din malamin da suke alaka da 'yan siyasa. Wani yaro daga cikin yaron 'yan siyasa, wai kuda ne kuwa ne, ya fito ya faɗi wasu maganganu, ya ce Allah ya tashe shi, yana fatan Allah ya tashe shi ranar gobe kiyama da Barau Jibrin da Bola Ahmad Tinubu. Wannan bawan Allah mai ikirarin shi malami Ahlus Sunna ne ya fito ya caccaki yaro ba irin maganar da bai gaya mar ba. Sheri na 'yan siyasa kawai he suka buga mar game, wanda shi bai gane game din da aka buga mar ba, aka ɗauke shi aka kai shi wajen Barau Maliya. Shi wannan Senata Barau Maliyan kowa ya san shi mutum ne mai kyauta, inda yake kyauta da sauransu. Allah ne kaɗai ya sa abun da ya faru, don bai gaya mana Barau ya bashi kyauta ba, ya bashi bai bashi ba, Allah shi ne masani. Abun da nake so na yi magana a kai, shi wannan ba Allah ya fito yana yaba Barau na Maliya a yau, mutumin da ka zaga jiya, yau ka fito kana yaba, har yana cewa in Barau na Maliya ma zai nemi gwamna a jihar Kano, in yayi tenure ɗaya, na biyu ma ba ya takara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yanzu kai ma kana Barau na Maliya kamfe, ka nuna shi mutumin kirki ne. Ya aka ka gane shi mutumin kirki ne? Kaga yanzu wannan yana nuna mana ma'amalanka da mutum shi zai sa ya zama na kirki ko ba na kirki ba a wurinka. Da baya ma'amala da kai, ba ruwan shi da kai, yana ma'amala da wa'insu malamai wanda ba kai ba. Sannan kuma wannan yana haska mana malaman da kake zagi akan suna zuwa wurin 'yan siyasa, kaga hassada kake musu, saboda kai baka samu wannan damar bane. Shi za kake zagin su Sheikh Kabiru Gombe, su Yahaya Jingir, saboda suna alaka da 'yan siyasa, ka zage su, ka ci mutuncin su. Kai ma yanzu da ka samu dama, 'yan siyasa sun ja ka a jiki, ka fara yaba 'yan siyasan da suka ja ka a jiki. Me bambancin ka da Sheikh Yahaya Jingir? Sheikh Yahaya Jingir ya ce Tinubu ya aiko an ɗauke shi a jirgi, yana gutam da Tinubu, yake yaba Tinubu. Yanzu kai ma kuma Barau, Senata Barau na Maliya yana good time da kai, ya kyautata maka, ka zo kana yaba shi, har kana cewa wai in yi tenure na farko, na biyu ba ya nemi tazarce ba. Wannan ya nuna duk abubuwan da kake da ba dan Allah kake ba, ƙarya kake yi, billahi allazi la ilaha. Kuma bari in ga maka, wannan abun ya kashe maka da'awarka. Yanzu nan gaba baka isa ka yi wa wani malami magana don yayi mu'amala da 'yan siyasa ba, saboda kai da wannan malamin ba ku da bambanci. Dama can ashe dama ne baka samu ba, ka zo kana ta maganganun banza, kana ta suruce a social media, ashe makaryaci ne kai. Dama can dama ne baka samu ba, baka da wani connection da 'yan siyasa. A maganganunka ka ce wai da Barau na Maliya yar shi ta rasu kun mishi ta'aziyya. Kaga wannan ya nuna kai kwaɗayayye ne.
Mutane nawa 'ya'yansu suka musu? Me yasa suka mutu? Me yasa baka musu ta'aziyya ba? He Jibrin Barau na Maliya, me yasa ka je kawai Jibrin Barau na Maliya ta'aziyya? Shi kadai ne wanda ya rasa wani daga cikin ahalin shi. Me yasa baka ga sauran mutane ba? That is the reality. Shi yasa duk abun da kake ba dan Allah ba, sai Allah ya tona maka asiri, ya expose ɗinka. Saboda haka wannan mutum da kuke gani maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Duk abubuwan da yake faɗa ƙarya yake. Da na shiga cikin comment video, za ka ji abin da mutane suke faɗa. Wani ya ce, "Kai, gaskiya talauci hauka ne." Dama kawai ba irin maganganun da ba a gaya maka ba. Amma ni abin da nake so na gaya maka shine, da kana ɗaya daga cikin matasan ɗalibai ilimin da suke burge ni saboda jajircewanka da rashin tsari da rashin tsoronka. Amma tallata Barau na Maliya ya nuna kai maƙaryaci ne. Wallahi ba wai zuwa wurin shi bane laifi. Dan me zaka zo kana ta tallata shi? Eh, bari in gaya muku, 'yan siyasan nan, in ba ku sani ba, ku san irin trap ɗin da suke wa malaman addini. Wallahi tallahi, 'yan siyasa yanzu, Tinubu wani irin cin uban 'yan Najeriya ne baya, amma ba kyauta su ya ba kyauta su Yahaya Jingir. Saboda me? Ya mayar da su karnukan 'yan farauta. Kai yanzu Barau na Maliya ya kacaccake shi ɗaya biyu, ya kira ka, ya maka tara ta arziki, saboda duk abun da zai gobe kar kai magana kai. Kuma wannan malamin ku samar ido, ya fara yaba APC. Tun da ya fara yaba Barau na Maliya, kuna nan ya fara yaba APC. Akwai malamai da dama mun san su wanda da in aka taba talaka a Najeriya sun fi kowa ta da jijiyan wuya, amma yau duk kisan da ake a Najeriya da wahalan da ake a Najeriya ba sa ciki. Kai ma ka shiga cikin su.